Kusan duk rashin lafiya na mutane kusan kashi 70% daga dabbobi suke. Sai ka je asibiti kai ta fama baka da lafiya, a likita ya duba ka ya ga abin da yake damun ka, shi ya san ga maganin. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Za mu ɗan yi bayani a taƙaice akan wato abin da ake kira a turance antimicrobial resistance, wato ma'ana yadda ƙwayoyin cututtuka suke jure magunguna, ma'ana shi maganin ya ƙi wa ƙwayar ciwon aiki, ƙwayar ciwon ta kasa mutuwa, ta ƙi mutuwa sanadiyar maganin, bi ma'ana maganin ya kasa kashe ƙwayar ciwon. To menene shi wannan antimicrobial resistance? Kamar yadda muka yi bayani a baya, shi wato wani yanayi ne wanda yake kasancewa za ka samu misali ga cuta ga magani. So idan ka ɗauki maganin nan na ciwon nan ka kai shi wurin cutar nan, a maimakon cutar nan ta mutu sai ta rikida ta koma wani yanayi na daban ta ci gaba da harkokinta. Magungunan sun kama daga duk wani magani ne da aka sani, ya kama da magani da yake iya kashe ƙwayar bacteria, ko kuma magani da yake kashe wasu ƙwayoyin cututtuka haka daban, tunda magungunan nan kala-kala ne. Akwai bacteria, akwai virus, akwai fungi, duk a turance kenan, amma na san da yawanci masu sauraro duk kusan tunda abu ne da aka ɗan saba da su yau da gobe, duk kowa ya sani. So akwai protozoans haka da sauransu, that's parasitic. So duka wannan suna da magungunan da yake attacking ɗinsu, ko yake kashe su, ko yake rage musu ƙarfi, ko yake hana su sukuni, ko yake hana su haifar da illar da suka saba haifarwa idan masu haifar da illar ne. Saboda ba kowace ƙwayar halitta ce da take iya rikida ta zama ta ciwo take haifar da ciwo ba. Akwai wasu dalilai da suke faruwa tsakanin alaƙa tsakanin ita ƙwayar ciwon da kuma maganin, da tasirin magani akan ƙwayar ciwon. Dalilin wasu tsarika ko wasu ɗabi'u na mutane yakan jawo yanzu wannan magungunan da aka saba amfani da su su kashe ƙwayar ciwo yanzu ba su cika yin tasiri ba. So me yake jawowa? Na farko akwai amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba akan dabbobi. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa ake samun yawaitar ko ƙaruwar wannan matsala ta antimicrobial resistance. Ta yaya zai shafi ɗan adam? So zai iya shafar ɗan adam ta misali kana da ragonka ko kana da tinkiyarka, kamar ɗazu-ɗazun nan da aka kawo mana wani rago, wanda ya kawo ragon ya kawo shi ya ce ba shi da lafiya wajen sati ɗaya. So amma magungunan da ya ajiye min a gabana, wanda ya ma yi kyan gani, don wasu da yawa ba za su zo da maganin ba, wasu ma ɓoyewa za su yi sun yi wa dabbobin magani. So magungunan da ya zo da su sun kai 20. Duk kuma wannan ragon ya ta yi wa, akwai allura a ciki, akwai ƙwaya, ƙaramar ƙwaya tablet, akwai babbar ƙwaya bolus, har da na sha haka na ruwa, duk ga su nan kala-kala sun kai guda 20. Akwai magani iri ɗaya, akwai na allurarsa, akwai wani ƙwaya ne, duk kuma aji ɗaya na magani ɗaya. Misali idan muka ɗauki tylosin, so na ga na allurarsa kuma na ga na ƙwayarsa, sannan akwai wasu kuma na ruwa. So kaga na farko gashi magani ne aji ɗaya, irin gidansu ɗaya, so amma ya zo a different preparations, ma'ana salo ko kuma launi kala-kala, tunda da na allura da na ƙwaya da na sha, so kuma duk ya mata amfani da shi. Wannan guda ɗaya na ɗauka nake magana a kai, amma magungunan da ya kawo min sun kai 20. So kun ga shi wannan ba shi da ilimin wato amfani da magani, amma yana ganin kaman kashe kuɗi ne ko kuma ba zai ɓata lokaci ne ɗauko dabban ne ya kawo ta asibiti, sai shi yasa sai je yake ta siyan magani, wanda in ka tattare rabin kuɗin maganin da ya saya kawai ba zai kai kuɗin maganin da za a caje shi a asibiti ba, zai kai rabin kuɗin maganin da za a caje shi a asibiti ba in ka haɗa da abin da ya yi transport, ma'ana ya sako dabban nan a ɗan sahu ne ko a babur ya kawo ta. So kaga ta nan ma ya samu asara, ya je ya kashe kuɗinsa sosai, kuma sannan ya zo dabbar ba ta warke ba.
Ta ma ƙara shiga yanayin da ba daɗi. So kaga asara ta biyu kenan. Asara ta uku shine yana ɗaya daga cikin irin mutanen da suke haifar da wannan annoba. So wato matsalar da ake samu aka yi irin wannan, shi ƙwayar ciwon ba lallai ne ya yi allurar gwargwadon adadin da ya dace ya kashe ciwon ba. Misali, in har ma ya san ciwon, wanda na farko bai ma san ciwon ba, bai san ga maganin kuma da ya dace ya yi wa dabban nan ba. So idan ya ɗauki wani magani ya je wa dabban nan, so dabban nan tunda wannan ƙwayar ciwon da take jikin dabbar ba maganin da ya dace a yi mata aka yi mata ba, so ƙwayar ciwon za ta rikida ta ma fitar da wasu kariya ta yanda in ta je ma, in an zo mata da nata ma, ba zai kashe ta ba. Ka gane? So sai ta samar da wani kariya a jikinta ta yadda wannan maganin ba zai taɓa yi mata tasiri ba. So kaga za ta ci gaba da haifar da ciwo a jikin wannan dabbar da sauransu. So idan misali ma a ce ya san ciwon, ko kuma ya yi sa'a maganin da ya sayo ko ya wa dabbar maganin ciwon ne, to akwai yiwuwar bai yi shi akan ka'ida yadda ya dace ba. Wataƙila ya yi mata ya yi yawa, ko kuma ya mata allura nan ko ya bata maganin nan ya yi ƙasa da yadda ya dace ya kashe ciwon nan. So shi ma wannan yanayi yana haifar da ƙwayar ciwon ta rikida ta kasance tana bijirewa maganin. Sai ta bijirewa maganin ta yadda idan nan gaba ma an zo an bata irin wannan maganin ba zai aiki ba. So wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa muka ce ba wa dabbobi magani ba bisa ka'ida ba yana haɓaka wannan annoba ko wannan matsala ta antimicrobial resistance da take addabar al'umma gaba ɗaya. Akwai ƙwayoyin cututtuka da suke yanzu taɓa mutane ko suke shiga jikin mutane. Kusan duk rashin lafiya na mutane, kusan kashi 70% daga dabbobi suke. So kuma sanadiyar su waɗannan ƙwayoyin cututtuka ne. So kaga tunda ƙwayar ciwon watakila za ta iya taɓa mutum bayan ta taɓa dabba, so kaga idan ta canja salo ko fasali ko ta zamana tana bijirewa maganin da ya kamata ya kashe ta, so kaga idan ta shiga jikin mutum ma, shi ma in ya je asibiti aka bashi magani ba zai masa aiki ba. Kaga an samu matsala. Sai ka je asibiti kai ta fama baka da lafiya, a likita ya duba ka ya ga abin da yake damun ka, shi ya san ga maganin, amma sai a baka ka je ka sha, ka ƙara sha, in allura ce a yi maka yau a ƙara yi, ka ga jiya yau baka warke ba. So sanadiyar wannan matsalar da aka samu ne da ta samo asali daga bawa dabbobi a magani ba bisa ka'ida ba. So mutum zai iya tambaya, ta yaya ɗan adam zai iya kamuwa da irin wannan ciwon har ya kasance shi ma maganin bai masa aiki ba? Hanyar ita ce mai sauƙi. Ai su dabbobin nan ba su ake yankawa ake ci ba? Ko kuma irin wannan dabbobin yawanci ma an fi kai su kasuwa, saboda me? Sun zo an musu wannan cushen, an ba su wannan magungunan, an yi allurorin nan duk ba bisa ka'ida ba. So sai kasance yanayin nasu ya yi tsamari. So mutum ya ga tana neman mutuwa, sai ka ga mutum kawai an yanka, an yanka, an je an sayarwa mahauta, watakila cikin rahusa sun saya. An sayar ko an kai ta abbatuwa, an kai ta abbatuwa, nan ma an je an sai da ita, a feɗe, a je a yayyanka, mutane masu sayarwa a unguwanni sun zo sun saya. So za a je, kai ka je baka san irin naman da aka kawo mahaucin ku ya je ya siyo ba, wanda shi ma mahaucin da ya siyo wani ba lalle ne ya san ga dalilin da ya sa aka yanka dabban nan ba, duk da wasu na san sun sani. So ya je ya saya, ya zo, kai ka fito ka je, ko ka tura mai aikin gidanka, ko ka je da kanka ka je ka sayi nama, kana tunanin zaka ci nama a gida, baka san cewa matsala ka siyo kanka ba. Tunda na farko akwai wannan ita ƙwayar ciwon a jikin naman bata mutu ba, na biyu kuma ta rikida ta zama irin ƙwayoyin da suke bijirewa magani. So wannan shine hanya ta farko da ake iya kamuwa. Na biyu, idan aka samu dabba mai nono, madara, idan aka je aka tatso nono daga irin dabbobin da aka yi musu irin wannan allurori ba tare da sahalewar likita ba ko shawarar ma'aikacin dabbobi, so kaga su ma wannan maganin, banda ma a bijirewar ƙwayoyin cututtuka, akwai abin da ake kira withdrawal period na kowane magani. Ma'ana lokacin da magani in aka sa shi a jikin dabba ko ya shiga ko ya sha aka sha, Zai gama aikinsa har ya kasance an fitar da shi, wanda yawancin hanyoyin nan da ake fitar da su ta fitsari ne ko ta kashi ko kuma ta gumi, wanda wannan ya fi ga ɗan adam. Wannan kusan su ne hanyoyin da magunguna suke fita daga jikin dabba. So kowane magani yana da kwanakin da ko awannin da yake ɗauka kafin ya gama aikinsa a jikin wannan dabbar ko jikin wannan halittar da aka saka shi. So har sai ya yi wannan kwanakin. So idan ya kasance ka yi wa saniyarka allura, musamman ba bisa ka'ida ba, kuma kana cikin yin maganin nan tana yin madara, madaran nan kuma sayarwa ake, aka je aka tatsa. So idan maganin nan bai gama withdrawal period ɗinsa ba ta ƙare ba, ma'ana bai gama aikinsa ya gama fita daga cikin jiki ba, so zai kasance za a samu sansomin maganin nan a cikin madara. So idan ka zo ka sha, kaga kaman ka sha magani ne na farko ba bisa ka'ida ba, kuma ka sha shi a ƙasa da yanayin da ya dace ka sha. So shi ma zai kasance ya shiga jikinka. So idan ba ka da lafiya, musamman ka samu ciwon da ya shafi da irin wannan maganin ake maganinsa, so kai ma in ka sha wannan maganin ba zai maka aiki ba, ko in aka yi maka allura ba za ta yi maka aiki ba. Duk da haka mai sauraro zai iya tambaya, to ai maganin dabba daban, na mutane daban. So ai shi maganin nan aji aji ne. So ajinsu idan aka ce antibiotic ko antibacterial, ma'ana maganin da yake kashe bacteria ko yake hana ta hayayyafa ko haifar da illa. So ajinsu gaba ɗaya da na mutane da na dabbobi duk ajinsu ɗaya. Yanayin sarrafa su ne yake bambanta. Wataƙila shi ɗan adam, misali idan mu ɗauki ƙwaya, idan za a bashi ƙwaya, maybe za a yi ta irin kamar samfurin Panadol, 'yar ƙarama haka, 'yar zagaye nan haka. So wataƙila ita dabba in za a yi mata tata ƙwayar sai kaga an yi ta babba. So irin wannan yanayin ne kawai yake bambanta su, amma kusan magungunan ɗaya ne. Sannan wajen haɗa maganin, wataƙila ko concentration, ma'ana ƙarfin maganin, zai iya yiwuwa wannan ga dalilin da yasa za a yi shi mara ƙarfi sosai, wannan ga dalilin da yasa za a yi shi mai ƙarfi sosai. A gane? So wannan duk su ne kawai 'yan bambance-bambancen, amma asalin tsarin maganin duk ajinsu ɗaya. So in ya kasance ka sha rago wannan maganin, kai ma ka sha, dan ajinsu ɗaya da irin naka. Duk da dai yanayin yadda ake baka ba haka ake bawa wannan ba, wannan kuma wani dalili ne na tsarin halitta yake sa a bambanta. Hanya ta gaba wacce ake iya samun shi ita wannan matsala shine, duk da hakan dai daga jikin dabbar ko mutum, idan ya kasance ka yi wa dabbar ka magani ba bisa ka'ida ba, har ta kai da ƙwayar ciwon ta bijire wannan maganin, dabban nan ta kashi ko ta fitsari. So idan ta kashin nan ta fitsari, ya kasance a ƙura ta tashi, mutum ya shaƙi wannan dattin da ya fito daga jikin dabbar wani ko wannan kashin da ya ɗan dagargaje haka ko akan dustbin juji haka da sauransu, shara ka shaƙa, so kai ma ta nan hanyar za a iya ɗauka. Ko kuma wannan bayan gidan dabbar ko an ta je ta yi fitsari a hanyar ruwa ko wani wuri da mutane suke iya amfani da ruwan wajen da sauransu, ko ya yi tafiya, so shi ma wannan mutum ya taɓa ko wata dabbar ta sha, to ita ma ta ɗauka, ko kuma mutum ɗin nan shi ma ya ɗauka. So me ya kamata mutane su yi don su guje wa wannan matsala ta antimicrobial resistance? Ya kamata mutane masu kiwon dabbobi ko masu kula da dabbobi, kada mutum ya yi wa dabbarsa magani ko allura ba tare da shawarar ma'aikacin lafiyar dabbobi ba, saboda yin hakan za a iya faɗa ga wannan matsala. Idan kuma kai baka san wa zai ci wannan naman ba in aka yanka dabban nan, saboda kar ƙwayar ciwon ta bijirewa a maganin, in ta bijire masa ba zai riƙa aiki ba. Na biyu kuma, kar ka rinka yin magani ba bisa ka'ida ba ko ba tare da shawarar ma'aikacin lafiyar dabbobi ba, saboda kar a je wannan matsalar ta faru. Abu na biyu kai abin da nake so na ce shine, kar mutum ya yanka dabbarsa idan tana kan magani, saboda wataƙila withdrawal period ɗin nan bai ƙare ba, ma'ana lokacin da maganin ya kamata ya gama aikin sai fita daga jikin dabbar bai ƙare ba. So idan ka je ka sai da ita ko aka yanka ta a wannan yanayi, mutane za su iya samun abin da ake kira drug residue daga cikin wannan dabbar, ta yadda zai iya ba su matsala idan suka samu rashin lafiya da maganinta ya shafi irin wannan maganin da ya kamata a ba su.
So abu na biyu kenan. Abu na uku, kar mutane su rinka zubar da kashin dabbobi barkatai ko ina. A samu wuri a rinka alkinta shi ta yadda ba zai bazu ba ya watsu, ta yadda idan har akwai sinadarin ƙwayan ciwon da yake iya bijirewa magunguna a jikin wannan kashin dabbobin, ta yadda wata dabbar ba za ta ɗauka ba, ko kuma ba zai shiga hanyar ruwa ba, ko kuma ba zai zama ya dagargaje har ya zama yanayin da ƙura za ta iska za ta iya ɗaukan sa a matsayin ƙura har mutum ya shaƙa shi ma ya ɗauka ba. Idan aka ana wato properly disposing a kashin dabbobi ko kuma a bayan gida ko dai wani datti na dabbobi, zai taimaka ƙwarai da gaske wajen daƙile shi wannan bazuwar ko ɓullar irin wannan matsaltsaloli a gaba ɗaya.